Ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunnah (JIBWIS) Izala mai hedkwata a Jos ta kai ƙarar Soja Boy zuwa wajen mahaifiyarsa saboda yadda ya kutuntuma wa Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ashariya. Soja Boy ɗin dai ya yi wa Sheikh Sani Yahaya Jingir ɗin zagi ne irin na 'yan tasha kan abin da ya shafi siyasa. Duk da dai tuni malaman Izala ɗin sun mayar ma Soja Boy ɗin da martani, wasu ma sun yi masa fatan lalacewa idan har bai shirya ko kuma ya zo ya tuba ya nemi gafara ba. A yanzu dai matakin da ƙungiyar ta ɗauka ba ta ɗauki matakin kai shi kotu ba, a'a, ta fara ne da matakin kai shi ƙarar wajen mahaifiyarsa. Sheikh Abubakar Mabera shine shugaban ƙungiyar a jihar Sokoto, kuma shine ya tura tawaga mai ƙarfi zuwa wajen mahaifiyar Soja Boy ɗin. Shugaban kwamitin wa'azin matasa na jihar Sokoto na ƙungiyar ne ya jagoranci zama da mahaifiyar Soja Boy ɗin a gidanta da ke Runjin Sambo, haɗi da shugabannin social media a madadin ƙungiyar ta jihar Sokoto. Kamar yadda ƙungiyar ta wallafa a cikin sanarwar da ta wallafa a shafinta na Facebook, ta ce, bayan bayyana wa mahaifiyar Soja Boy ɗin zagin da ɗanta ya tafka wa Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, tare da gabatar mata da jawabai masu ƙarfin gaske. Mahaifiyar Soja Boy ɗin ta bayyana halin da take ciki kan ɗanta Usman Soja Boy, tare da roƙon ƙungiyar Izala da ta yi wa Allah ta yi haƙuri akan baƙin cikin da ɗanta yake cusa mata. Ta tabbatar mata da cewa akan baƙin cikin da Soja Boy ɗin yake cusa mata, har ta kwanta asibiti ba ta yi mata nan za ta tashi ba. Ta ƙara da cewa a halin yanzu ma ana ɓoye mata da yawa daga cikin ɓarnan da ɗantan yake yi saboda gudun kar hawan jininta ya ci gaba da tashi. Ta ce, ‘ya'ya takwas Allah Ubangiji ya azurta ta da shi, amma Soja Boy ne kaɗai ya kasance ƙaddararta. In ji sanarwar Jibwis ɗin. Ga jawabin da shugaban matasan ƙungiyar ya yi wa mahaifiyarta a lokacin da suka ziyarce ta.
'Yan uwanmu da malamanmu akan cewa mu zo mu same ki saboda akwai ainihin hakki na gabaci a matsayinki na ainihin uwa, mu sanar da ke ga abin da ke faruwa, domin wasu layin da suka bi na a kama ta ɗumi, ƙila a ce an hau layi na ainihin ƙila zagi ko wani abu. To mu a tamu fahimta da ganewanmu, ba lallai ba ne a ce kowanne musulmi ko kuma kowanne ɗan izala ya zan yana da irin tamu fahimta, amma mu dai ga tamu ganewa, shi mai nasiha ko mai wa'azi ko mai shiryawa, abin da ya kaso da shi da waɗanda ainihin yake kira duka a gudu tare a tsira tare. Shi yasa za mu gani annabawa da manzanni suna samun damuwa matuƙa idan suka ga ainihin suna kiran mutane suna fanɗarewa. Daga cikin annabawa akwai wanda ke cewa wa ya qaumi mali ad'ukum ila naja.
ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار.
Ya ce wai ku ya ku mutane na, ni same ku, ni ina kiran ku zuwa ga tsira, ku ko kuna ta kira na zuwa ga ainihin wuta. Yace tad'una ni li akfura billah.
تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار.
Yace kuna kira na in haɗa Allah da wani wurin bauta, in yi ainihin kafirci abin da ban da ilimi, ma'ana babu hujja ta mutum Allah ya halicce shi shi kaɗai kuma ya zo ya bauta mai tare da wani. Yace kuma ni gani ina kiran ku zuwa ga mabuwayi wanda an mai yawan gafara. To shi yasa muka ga cewa a matsayinmu na masu da'awa ya kamata, tun da Allah ta'ala ya ƙaddarci mahaifin ainihinmu ya bar duniya, babanmu ya bar duniya, da inda yake za mu je kai tsaye. Baba, ka ji abin da an ka yi, don haka mun zo a matsayinmu na 'ya'ya mu yi ma ainihin bayani. Ya yiwu a ƙi gaya maka ga abin da wani ya yi, domin an san in an gaya ma ranka zai ɓaci. Mu kuma muna ganin in mun gaya ma, ko da ranka ya ɓaci, to za ka ɗauki baka da masoya kawan mu, kuma in ka yi ma wani magana, insha Allahu ta'ala zai fahimci kuren da ya yi kuma zai gyara. To Allah cikin iko ne ya ƙaddari shi baya duniya. Na san insha Allahu ta'ala kusan tun bai auren harin ba ya koma ga Allah. Yanzu kuma aure na na farko zai kai shekaru 20 da wani abu.
Don haka muka ga ya dace mu zo a matsayinki na uwa, kuma da yawa akan samu tarihi ya nuna mutane da dama waɗanda wata ran aka ganin kamar ba su da mai kwaɓa, amma in Allah ya taimaka aka ce suna da uwa, to sai ki ga wani abu ko sun yi shi ba su son ta sani. In kuma ta sani ta yi musu faɗa, za su gwadi cewa lallai sun yi kure kuma za su gyara. A nan Sokoto aka haihe mu, mun yi ta ganin irin waɗannan matsalola daban-daban, tun daga abin da ya shahi lokacin da ana tsananin harkar area boy. Za ka ga wani area boys yana baƙin cikin ya yi abu a ce an haɗo ma innatai. To saboda haka muka ga cewa wannan ƙane namu ya ainihin hau wani layi. Umuman abin da ya shahi harka addini, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce: "Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm."
ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Allah ya lisaho abubuwa da dama a cikin Alƙur'ani, a cikin wannan sura mai girman daraja ta Isra. Tun daga wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, ana ta gangara, ana ta gangara, har Allah ya taho cikin abin da yaka hana ma musulmai na duk duniya, ya ce kada mutum ya bibiyi abin da bai da ilimi gare shi, domin da ji da abin da mutum ya ainihin gani da abin da ya ƙudurta ga zuciya, dukansu za a tambayi mutum musulmi ranar alkiyama. To shi yasa muka zo mu yi miki bayani, ana ƙoƙari amma a ƙara himma. An samu jarrabawa satin ga da ya wuce, kusan duk Najeriya da wajenta ya ɗauki abin da ƙaninmu ya yi a kan matsala ta fahimta ta ga abin da ya shahi harkoki na siyasar Najeriya. To akan haka ya samu ainihin kakanmu, ba maganan malaminmu ba, kakanmu, ba maganan babanmu ba, kakanmu a musulunci, domin insha Allahu ta'ala a Sheikh Sani Yahaya Jingir ko bai yi 80 ba kaɗan ka ragewa, in ma bai ɗara su ba. Mu abin da muka sani a musulunci, daidai da wanda ka cewa Allah uku, in yayi hurhura akwai ɗaga ƙafar da musulunci ya koyar a mai. To daɗa balle musulmi dattijo, kuma ga ƙari malami na addini, wanda in ba Allah ba, ba wanda ya san iyakan mutanen da na musulunta sanadiyyar wa'azin Sheikh Sani Yahaya Jingir. To aƙalla ko warinka ko ƙaninka ko ɗanka, shari'a ta hana ka ƙunduma mai zagi irin wanga na tasha, ballantana wanda ya yi sa'an kakanka ko mahaifinka. To wannan abin da ya hizge ƙaninmu kenan. Kuma duk da abin bai tun da ya faru, ni ban taɓa yadda na ainihin ce a turo min shi ba, saboda yadda na ji da yadda na ga wasu malamai sun yi zahi ga lalurar, na san maganan nan ba ta da daɗin saurare, amma lalura ta sa dole ɗazu na ce a turo min ni jiya. Kuma a kan lalura ke ma za a ainihin su tura miki shi ta WhatsApp ko ta bidiyo ki jiya. A matsayinki na uwa, sai ki kira wani ki mai nasiha. Alal aƙalla ke san ki nauyin da Allah ta'ala ya ɗora miki, kamar yadda Allah ya buɗa da cewa: "Ya ku masu imani, ku kare kawunanku da na iyalanku daga wata irin wuta wadda makamashinta duwatsu da ainihin kuma abun nan, waquduhan nasu wal hijara." Mutane da na kangare ma Allah da kuma duwatsu su an makamashin wannan wuta. Kuma a kanta akwai matsara waɗanda masu tsananin kauri, masu kaushi, ba su saba ma umarnin Allah, kuma duk abin da Allah ya sa su shi su kai. To ke ga idan aka yi haka, muna sa ran mu yi tarayya ga lada, mun zo mun sauke nauyi. Mu ba za mu taimaka ma shaiɗan ga wannan yaro ba, amma abin da muke so, yadda muke fatar duk wanda an Najeriya da zai yiwu ya koma musulmi muwahhidi mai kaɗaita Allah da ibada. Duk 'yan ta'addar da akwai Najeriya, tun daga masu ainihin Boko Haramun har abin da ya kai ainihin 'yan bandit, da so samu na mun son su shirya. To amma ni Allah ya riga ya faɗi, ya ce: "Walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a."
ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا، أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟
Annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi kowa tausayi, saboda haka yana ta son ya ga ana shiga musulunci, mutane muhimmai suna gane addini. Sai Allah ya ce da Ubangijinka ya so, da duk wanda a cikin ban ƙasa duka sun yi imani. Ce kai za ka tilasta ma mutane har su koma muminai? Don haka babu mai iya shirewa sai Allah. Amma shi wa'azi idan an ka yi shi yankan hujja na, kamar yadda ainihin kanin mujaddadi Usman bin Fodiyo ta gammadahu Allah bi rahmatihi, Sheikh Abdullahi Gwandu, yadda irin yadda Dan Fodiyo ya samu damuwa, mutane da yawa cikin Fulani, cikin Hausawa, wasu sun ƙi gane addini. Yace ainihin kai ɗan uwana, ka yi hankuri, idan ka ainihin ida saƙon ga da Allah ya ce ka karantar da su, ka yi musu wa'azi, to ka riga ka yanke hanzari. Kai matsayin kawai wanda ka ba da ruwa kake, amma Allah shi ka sa a ƙoshi. Don haka mun riga mun zo mun ainihin idan miki wannan saƙo, muna roƙon Allah Ta'ala ya shiryar da mu.